Sannan sai tambayarsa ta biyu da yake tambaya akan asalin ziyarar kabari, shin akwai lada ne? Kuma ya ga waɗansu suna keɓe ranar Juma'a domin ziyarar kabari. Eh, lallai ziyarar kabari sunna ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni akan a riƙa zuwa kabari saboda yana tuna wa mutum lahira. Don haka yana da kyau wannan. Amma ba dole ba ne sai mutum ya keɓe wata rana. Ba laifi ba ne in mutum ranar Juma'a ne yake samun dama sai riƙa zuwa ranar Juma'a. Amma mutum ya keɓe Juma'a akan akwai wata lada ta musamman saboda ranar Juma'a, to shine abin da bai zo ba a shari'a. Amma don mutum ya keɓe wata rana gwargwadon dama da yake samu ya riƙa zuwa, ko shi da iyalansa duka ya halatta. A nan ne ma nake tambihi da cewa mata ma ya halatta su je makabarta domin ziyara idan akwai wani nasu su je su masa addu'a bisa ga zancen waɗansu malamai. Duk da cewa fahimta biyu ce. Fahimtar farko ita ce fahimtar malaman Malikiya da Shafi'iyya waɗanda suke gani cewa bai halatta ba mata su je makabarta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu zawwaratil qubur, Allah ya tsine wa masu yawan zuwa makabarta mata. To amma mazhabar Imamu Ahmad da kuma Abu Hanifa shine makaruhi ne kawai, amma kuma in sun je ya halatta. Imamu Ahmad kan ya ce ba ma makaruhi ba ne, sunna ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ya ce da na hana ku ziyarar makabarta, sai ce ya hada hadda wancan hanin da aka yi wa mata. Da maza da mata duka aka hana su, maza aka hana su da nasu hadisin, mata aka hada su da wannan hadisin na la'anallahu zawaratil qubur. Sai ce fazuru hal an, amma yanzu kan ku ta ziyarar makabarta, fa innaha tudhakkirukumul akhirah. To wannan shi yasa suka ce an soke wancan batun hana mata. Su kuma Hanafiya suka ce ba sokewa aka yi ba, amma waɗanda annabi ya hana su zuwa su ne waɗanda za su je su kawo fitina ko su yi shigar da bata dace ba, inda makabarta ana tunanin lahira, su kuma su je su yi wani abin da ya saba ma shari'a, ko su yi shiga irin na kayan da ba na mutunci ba, ko su je suna kuka ko kururuwa ko kuma abin da ya kama da haka. Sannan ko kuma hadisin ya zama yana magana akan masu yawaita zuwa ne, amma in dai ba yawaitawa ba, a shekara ko a wani lokaci mace an yi mata mutuwa ko mahaifinta ko mijinta ta je ta ziyarta, wannan babu laifi in Allah ya so, wallahu a'lam.